Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. A yau ina ɗauke da update akan W coin. So akwai abubuwan da mutane da yawa ba su sani akan W coin ba, kuma sannan dole ne ya kamata ka san wannan. Idan baka san shi ba, za ka iya yin wahalar banza a wannan mining ɗin insha Allah. So don haka ‘yan uwa, ku biyo ni daga farko har ƙarshe cikin wannan bidiyo don ku fahimci me ya kamata ku yi kuma me ya zama dole ku yi a W coin kafin ranar TG insha Allah. So da fari dai, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na Aminu Crypto Tech, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai a duk inda kake. Da fari, kafin in je nuna muku important abubuwa dai, bari na fara nuna muku abin da ya kamata ku yi a nan gurin shine. Da fari dai, ka tabbatar da kullum kana shiga cikin wannan task ɗin, kana karɓar wannan reward ɗin naka na kullum kullum da suke baka. Sannan za su dinga ajiye maka task kamar haka, kana shiga kana yin su. Wannan kenan. Sannan na biyu, ka tabbatar da kana shiga kana karɓar reward ɗinka na ‘yan uwa da suka tara maka wa'inda kai ka gayyata, kamar yadda za ku ga gashi na karɓi nawa. Sannan kuma ka tabbatar da kana yin staking. So za ku gani na yi staking na sati 2 ma, yau sauran kwana 11 dropping. Na yi staking 109,000, sannan za a bani 130. Kun ga na samu ƙarin wajen a 20 something million bonus kenan in 2 weeks. So don haka ‘yan uwa, yin staking kamar wajibi ne a gare ka domin samun reward. Hakan yana ƙara taimakon su wajen gane tafiyar blockchain ɗinsu ko mining ɗinsu da sauransu. So sannan ‘yan uwa, an yi vote, in ba ku manta ba, a can kwanakin baya akan sun yi vote a TG channel ɗinsu, suka ce mana shin a wane ton, a wane blockchain ya kamata su ɗora token ɗinsu na W coin. Na farko suka sa Ethereum, na biyu suka, okay, na farko suka sa Ton blockchain, na biyu suka sa Ethereum, na uku suka sa Solana. To Solana dai, Ton da ya yi rinjaye da ƙuri'a wajen miliyan 8 da wani abu. Shi kuma Ethereum, Solana kai yana da wajen miliyan 3 da wani abu. Shi kuma Ethereum yana da wajen miliyan 1 da wani abu. So kun ga dai Ton shi ya ƙwace. A daga ƙarshe dai kuma sun yi announcement akan cewa za su ɗora token ɗinsu akan Ton blockchain ne. Kuma soon insha Allah, kamar yadda suka faɗa. Sannan abin da za ka yi shine ka shigo wajen boost ɗinka. Nan gurin da aka ce W skills ɗin nan, skills, sai ka taɓa shi. So yana da kyau ka je ka siya waɗannan skills ɗin. Lallai lallai ka tabbatar da ka siye su, ga su nan sun ƙara mana ma wasu. Wannan cat ɗin za ka siye shi miliyan 1. Wannan already selected. So wannan shi ma free ne. So wannan dai dole ka je ka siya wannan cat ɗin 1 million yanzu haka right now. So sannan kuma akwai WAI update ɗin da suka ƙara da shi, suka tabbatar da dole he ka yi shi shine. Za ka zo ka shiga nan gurin dashboard ɗinka, za ka gan shi, za ka shiga. So kai ba zai kawo maka nan ba tunda ni already na riga na fara, gashi ma zan taɓa claiming. So kai zai nuna maka wasu rubututtuka a nan, za ka kai ta ganin next, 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 kai ta taɓa har ya kawo ka nan. Yana kawo ka kawai za ka zo ka dinga taɓa nan gurin, shi ma duk bayan awa 8 ne za ka dinga yi. So ka tabbatar da kana yin wannan kullum kullum, ko sau biyu ko sau uku a rana. Sannan akwai za ka iya upgrading ɗin wannan naka ta hanyar siye da siyarwa na wannan abubuwan da suka ajiye nan gurin. So don haka ɗan uwa, wa'innan su ne dai takaitattun update akan shi W coin kenan. So za ku ga saura kaɗan, saura abubuwa uku mu shiga kasuwa da yardar Allah. A W coin airdrop, ma'ana za su yo abu ma ya zo ƙarshe ma, tunda magana ake ta airdrop yanzu. So ga exchange listing, sannan ga mini app rebuilding. Katam, Allahu akbar, Ton blockchain, W coin kai. Insha Allah wannan fa shekara fa Ferrarin nan ta tabbata, gidan nan mai hawa bakwai a Lagos ko kuma Abuja. Allah ya taimake mu. So yan uwa, wannan shi in shine farkon zuwan ka, kada ka manta dai da danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi wata da sanar muka ɗora bidiyo a sanar da kai. Bisalam.